Iskar ƙwaila.
Kashi na 8. Habib shewa ya saki tare da faɗin, "Ai bariki akwai jaraba, yarinyar sai son babbar ayaba." Bai ƙarasa abin da yake son faɗa ba ya hango Bariki ta fito daga keke napep. Duk ta yi datti kamar wata sabuwar hauka. Salati Habib ya yi tare da tafa hannu ya nufi Bariki yana faɗin, "Mai zan gani haka?" Haulat ita ma zuwa ta tana mamaki tare da faɗin, "Bariki, lafiya kuwa? Me ya same ki?" Ta ce, "Ku bar ni in je in huta tukunna." Gaba ta yi suka bi ta har ɗakinta. Tana shiga ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka. Sai ga ta ta fito da ɗan ƙaramin tawul ya tsaya mata daidai gwiwa. Habib ya ce, "Wai Bariki, me ya faru? Kin bar mu cikin duhu?" Zama ta yi sannan ta ce, Wallahi na tsallake rijiya da baya." Labarin abin da ya faru ta basu. Habib ya ce, "Na shiga uku, an fasa aure na. Amma wannan mai kiɗan an yi riƙaƙƙen ɗan iska, yau na ga iskanci. Yanzu yana can kin bar shi kwance kin kwashe mishi kayan aiki." Bariki ta jefa mishi fulo ta ce, "Ban son iskanci." Haulat ta ce, "O barka, ki ce da ya sa miki HIV. O ni Haulatu damun bani, wallahi ki sa a kama ɗan iska." Nan dai suka yi ta tattaunawa yadda za su ɓullo wa abin. Yarima yana zaune a bukka shi ɗaya, hannun shi riƙe da newspaper yana karantawa. Ya ji wayar shi tana ƙara alamar shigowar saƙo. Ɗauka ya duba, ya ɗan zaro ido tare da furta, "Yes, alhamdulillah." Ba komai ya gani ba sai saƙon da Habib ya tura mishi, wato namban Zainab ɗin shi, Bariki kenan. Nan da nan ba tare da wani ɓata lokaci ba ya danna mata kira, har ya tsinke ba ta picking ba. Ƙara kira ya, shi ma shiru. Mamaki abin ya bashi, wai shine da kiran wani fiye da ɗaya kuma an ƙi ɗauka. Ɗan shiru ya yana nazari, can ya ce, "Bari in ƙara kira." Ƙara kiran namba ya ji an ce switch off. Tashi ya tare da mamaki, to me ya samu wayar kuma? Jin ƙaran wayan ya sa ya duba da sauri. Baƙuwar namba ya gani ya ɗauka don ya yi tunanin Bariki ce, amma yana ɗauka sai ya ji saɓanin haka domin muryar Gimbiya Zinatu ya ji. Ta ce, "Yarima, barka da wannan lokaci." Amsawa ya da yawwa. Ta ce, "Ina fatan ka dawo lafiya." Ya ce, "Alhamdulillah." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Na yi kewarka sosai wallahi, har na ƙosa in ganni kusa da kai a matsayin matarka." Yarima Aliyu shiru ya yana tunanin maganar Gimbiya, kwata-kwata ba ta da kunya irin na 'ya'ya mata. Komai ya fito mata faɗa take, ba ta tauna zance. Ta ce, "Hello, Yarima, kana ji na kuwa?" "In" kawai ya ce mata alamar e. Ganin tana son damun shi da surutu ya sa ya ce mata sai an jima tare da kashe wayan. Gimbiya jin ya kashe wayar ya sa ta yi murmushi tare da faɗin, "Duk ka gama abin da kake, lokaci kawai nake jira." Yarima kam ɗan gajeren tsaki ya saki tare da faɗin, me ya hana ta ɗaukan waya kuma har yanzu bata kira ba? Ƙara kiraye har ya kusa tsinkewa aka ɗauka. "Assalamu alaikum." Yarima Aliyu dam ya ji ƙirjin shi ya faɗi domin jin muryar ta da ya mai daɗin ji. Jin shiru ya sa ta ƙara yin sallama. Amsawa ya yi tare da faɗin, "Barka da wannan lokacin." Ta ce, "Yauwa, wa ke magana?" Murmushi ya yi wanda bai san yayi ba. Ya ce, "Sunana Yarima Aliyu. Ina fatan tun da kin ji sunan kin gane ni." Murmushi ta tare da faɗin, "Eh, Habib ya yi min bayani." Gaida shi ta tare da faɗin, "I'm sorry, ban san kai ba ne tun farko. Shi yasa ba mu gaisa ba. Dan ban so in yi magana da wanda ban sani ba a waya, domin ba mutunci na ba ne." Yarima Aliyu ya ji daɗin maganar ta, ya ce, "Haka ne, ana son mace ta zama mai kamun kai. Zainab, akwai magana dama da nake so in faɗa miki, amma ina son sai kin bani dama mun haɗu tukun." Ta ce, "Anya kuwa? Gaskiya akwai matsala." Cikin damuwa Yarima ya ce, "Matsalan me?" Ta ce, "Ba a bari na ina zance da kowa. Idan dad ɗina ya gan mu zai ce ka fito, ni kuma ba zan so hakan ba." Ɗan murmushi Yarima ya ce, "Zainab, ai haka nake so. Kin san tun yaushe nake son ki kuwa? Ba ni da wani buri da ya wuce in aure ki." Gabanta ta ji ya faɗi, ta ce, "Ina ka san ni?" Ya ce, "In my dream." Murmushi ta tare da faɗin, "Ka ban dariya sosai." Yarima ya ce, "I'm serious. Shi yasa nake son in ganki, akwai abubuwan da za mu tattauna a kai. Kuma a gidanku nake son mu haɗu don a san ni." Ta ce, "Eh, ni ma zan so hakan, amma sai dai gaskiya ban tunanin haka. Domin ina so kafin in auri mutum in san halinsa, shi ma ya san nawa, mu fahimci juna kafin ya ga iyayena. Domin na tabbata idan aka baka dama a gidanmu ko ba mu fahimci juna ba, dad ɗina zai baka ni." Yarima Aliyu murmushi ya saki tare da faɗin, "Zainab, ina ga ganin iyayen naki shi ya dace. Amma tunda kin ce kina son mu fahimci juna, babu damuwa, ina za mu haɗu?" Ta ce, "Zan yi tunani sai in faɗa maka, amma ba yanzu ba." Yarima Aliyu ya ce, "Duk abin da Gimbiya ta ce haka za a yi." Murmushi ta ce, "To har an bani sarauta?" Ya ce, "A matar Yarima ai Gimbiya ce." Kashe wayan ta yi alaman wai ta ji kunya.
Yarima Aliyu murmushi ya tare da mamakin kansa, wai shine yau yake fira da mace haka? Ɗaga hannu yayi yana yi wa Allah godiya da ya haɗa shi da mace ta gari. Allah sarki Yarima. Bariki tana kashe wayan ta fara dariya sosai har da hawaye. Habib da ke zaune kusa da ita ya ce, ke da wa haka? Ta ce, Yarima wanda kika haɗa ni da shi. Habib ya ce, o ni Habiba, wallahi abin ya ban mamaki, na ji yanda kike wayan kamar wata ustaziya. Ashe da Yarima kike, kai Bariki. Dariya ta tare da faɗin, so nake in gwada shi in ga da gaske ba ɗan hannu ba ne, idan ba shi ba ne kawai in rabu da shi, in kuma ɗan hannu ne sai mu shana. Ni dai fata na Allah ya sa babban ayaba gare shi. Habib ya ce, kai ka ji salo, amma dai Bariki da iya shege kike. To in ba ɗan hannu ba ne kuma yana da babbar banana, ta ya za ki shana da shi? Bariki ta ce, haba ni ce fa, sunana Bariki, ko ba ɗan hannu ba ne in dai na gaya man sai mu yi love, don ni ba aure a tsari na. Shi ma dan dai bai san ko ni wace ce ba yake faɗin yana son ya aure ni. Habib ya ce, to yaushe za ku haɗu? Ta ce, gobe za mu Abuja, ni da Haulat za ta je wajen kwartuwarta, ni kuma za ni wajen kwartona Honorable Salis. In na tafi sai ranar Alhamis zan dawo, sai in ga Yarima Aliyu ranar Friday ko Saturday, in ga wani irin mutum ne shi da kake kozanta shi. Habib tashi ya kama ƙugu yana faɗin, wallahi Bariki ban da mutunci, sai in tuɓe in yi tsirara mu da ku. Akan me zaki dinga ce min kai? Na faɗa miki bana so ko? Bariki dariya ta ce, kut, to tuɓe sai in ga girman nonon ki ki ganawa. Habib fuska ya ɗaure ya ce, gaskiya ban so, in ban da rashin mutunci ina kika ga nayi siffa da maza? Bariki ta ce, matso in nuna miki. Habib ya ce, au iskanci zaki min? Dariya ta tare da faɗin, haba ƙawata Habiba, wasa nake miki fa. Habib ya taɓa baki tare da zama ya ce, gaskiya ban son wannan wasan. Ina ɗiya mace ki dinga kirana da gardi, me ya kai mace jinsin maza? Bariki ta ce, ke dai magana ba ta wuce miki, kin cika mita kamar wata tsohuwa. Habib ya ce, ai dole in yi, an ce da tsohuwa ta yi zina. Bariki dariya ta yi sosai sannan ta ce, ƙawata wannan yariman ina fargabar haɗuwa da shi. Kawai ina jin jikina akwai wani ba tare da shi. Habib ta ba baki ya tare da faɗin, wani irin abu kuma? Ta ce, shi ne mutum na farko da ya ganni a cikin bariki ce zai aure ni. Habib ya ce, dakata, wa ya gaya miki ya san kina bariki? Tun ranar na miki bayani. Ta ce, ɗazu fa da muke waya cewa ya san ni. Da na tambaye shi ina ya san ni ya ce min a dream ɗin shi. Habib ya ce, o ni Habiba, ke yanzu bariki dan ya ce haka shine kike wannan tunanin? To bari ki ji, wallahi bai san kina bariki ba. Ranar da yake min kwatancen ki na ce ko dai bariki, baki ga yanda ya shock ba da naga haka na wayance. Bariki ta ce, to fa, amma yana da aiki. Dan na san in dai ba ɗan hannu bane, in dai ya san wace ce bariki ba zai ƙara nema na ba. Habib ya ce, to ke bari zaki ya san ko ke wace ce? Ai ni wallahi inda zaki ji shawarata, ki aure shi ki samo iyayen bariki, in kin shiga kin tatsa abin da kika tatsa ki gudu. Bariki dariya ce ta ce, haba ƙawata, ai wannan cuta na yi. In na gudu in je ina bayan bai sake ni ba? Ai babu abin da zan yi da igiyar auren wani a kaina, sannan ba zan iya auren shi ba in dai da gaske mutumin kirki ne, domin bai dace da ni ba. Habib ya ce, kya ji da shi tare da taɓa baki, ya ce, ai mu ma mutanen kirki ne. Haulat da Bariki suka tafi Abuja tare, inda suka hau drop ɗin mota. Gidan Hajiya Habiba suka nufa, inda mai motar zai sauke Haulat, ita kuma Bariki ya kai ta hotel ɗin da Honorable Salis ya ce mata. Bayan Haulat ta shiga gidan Hajiya Habiba ta ce ma Bariki ta shigo su gaisa da Hajiya mana. Bariki ta ce, kai wallahi sauri nake, baki ga yanda yake ta faman kirana ba, ki bari zan sa ya kawo ni ko da gobe zuwa jibi. Haulat ta ce shikenan. Sallama suka yi aka yi gaba da Bariki domin zuwa hotel ɗin da Honorable Salis yake. Bayan Haulat ta shiga gidan Hajiya Habiba, a falo ta ganta zaune, daga gani ka san jiran Haulat ɗin take. Ganin Haulat ɗin ta shigo ya sa Hajiya Habiba ta tashi da sauri ta runguma Haulat tare da faɗin, na yi kewarki sosai my baby. Haulat dariya ce tare da faɗin, mom ni ma na yi kewarki. Yau ga ni gabanki za ki murje duk wata kewata da kika yi. Hajiya Habiba idan tana kan Haulat ta ce, haka ne, kin ga mu je ciki don wallahi a matse nake ba zan iya jira ba. Dariya Haulat ta yi sannan ta ce, to shikenan mom mu je. Bayan sun shiga ɗaki Hajiya Habiba runguma Haulat ta yi tare da faɗin, na yi kewar bakinki. Kafin Haulat ta yi magana Hajiya Habiba ta sa bakinta cikin nata ta fara sha. Haulat ƙoƙarin cire kayanta ta fara yi amma ta kasa, domin Hajiya Habiba sai faman shafa ta take ta ko'ina. Bariki ta ƙarasa hotel ɗin da Honorable Salis yake. Tambaya ta yi a reception lambar ɗakin da yake a ciki.
Suka ce mata suna zuwa. Kiran shi suka yi tare da tambayar ko yana da baƙuwa. Cikin 'yan daƙiƙu kaɗan suka kashe wayar tare da nuna mata wata lifta. Suka ce mata second floor za ta ga ɗakin. Lift ɗin ta shiga ya kai ta second floor ɗin, inda ta ga numban ɗakin, knocking ta yi. Ya buɗe ƙofar tare da rungumo ta yana faɗin, "Ganin ki sai an yi sa'a." Murmushi ta tare da cafko ayabarsa ta ce, "Na yi kewar ayabar nan taka, duk da tana da naci." Dariya ya yi tare da faɗin, "Bariki, ai ke ce akwai daɗi. In na fara har ban so in tsaya wallahi." Ta ce, "To fa, ban taɓa ganin mutum irin haka ba." Ya ce, "To gashi kin gani," tare da kashe mata ido. Ya janyo ta suka yi bedroom, domin hotel ɗin akwai falo da bedroom. An yi falo ɗin ne ko da ka yi baƙi suna son magana da kai sai su zauna a nan. Honorable Salis shafa ƙirjin bariki yake yana faɗin, "Gwanin sha'awa, ga su a tsaye ƙyam." Kallon shi tai tana murmushi tare da faɗin, "Gashi kuma kana son zubar min da su, sai murza su kake." Ya ce, "Ai ƙirjin nan naki ba masu zubewa ba ne." Hannu ta sa a kan alƙalaminsa tana shafawa a hankali tare da murzawa ta ce, "Ko?" Gira ya ɗaga mata alamar e tare da faɗin, "Ni fa na ƙosa in shige ki." Murmushi ta yi tare da kashe mishi ido. Tashi ta ta tuɓa kayan jikinta. Idon Honorable Salis na kanta tare da ayyana abubuwa da dama. Yarinyar tana da kyan jiki sosai, ga ta da daɗin komai. Katse mishi tunani ta ta hanyar hura mishi iska a fuska. Yarima Aliyu na zaune ba komai yake tunani ba sai bariki wacce ta yi gaba da zuciyar shi. Jin an sa mai hannu a fuska an rufe mai ido ya sa ya yi murmushi tare da faɗin, "Lisista." Dariya ta tare da faɗin, "Taya ka san ni ce, bros?" Ya ce, "Turarenki da kuma wannan ɗan ƙaramin hannun naki." Dariya ta tare da faɗin, "Bros, tun ɗazu nake neman ka. Yau bikinka saura sati ɗaya da kwanaki, amma baka ce ga abin da kake son yi ba." Tsaki ya yi tare da faɗin, "Lisista, na baki dama ki duk abin da ya dace." Hannun shi ta riƙe tare da faɗin, "Babu damuwa. Jibi Usman zai zo mu yi tare." Usman ɗan waziri ne, ya je wani course ne a ƙasar Japan, abokin Yarima ne sosai. Yarima ya ce, "Okay," tare da tashi ya nufi gefen shi domin so yake ya ji muryar bariki. Ko da ya shiga kiran ta yayi, amma har ya tsinke ba ta picking ba. Ƙara kiraye shi ma ba ta picking ba. Jefar da wayan ya tare da kifa kanshi a kan fulo. Bariki kam ana can ana shan love da Honorable Salis, bata ma san ana kiranta ba. Bayan sun gama ta je ta yi wanka, sannan ta ɗauki wayarta ta ga kiran Yarima, domin duk numbers ɗin shi ta yi saving da Yarima na. Nan da nan ta kira shi, kashe wayan ta ji an yi, tana cikin mamaki sai gashi ya kira ta. Ta fahimci baya son ci mata kati ne, shi yasa da ta kira ya kashe. Ɗauka ta yi tare da faɗin, "Assalamu alaikum." Amsawa ya tare da faɗin, "Gimbiyata." Murmushi ta tare da faɗin, "Ina wuni?" Amsawa ya tare da faɗin, "Jiya kuma babu sallama sai a kashe waya." Ta ce, "Ka yi haƙuri, ina Islamiyya yanzu. Ganin kiran ka yasa na fito in ɗauka." Ya ce, "Ayya, sorry, ki koma, I will call you later, okay?" Ta ce, "To shikenan," tare da kashe wayan. Tura hannun Honorable Salis ce daga ƙirjinta ta ce, "Ban so, baka ga ina waya ba ne?" Ya ce, "Na gani mana, don kin kashe wayar ne ya sa na miki haka." Yarima kan murmushi ya cikin jin daɗi domin ya samu irin matar da yake son aure. Ba irin Gimbiya Zinatu ba marar kamun kai, amma ita Zainab kunyar magana take da shi, in suna magana ma da ƙyar yake ji. Ido ya limshe tare da faɗin, "I really love you, my angel." A hankali ya furta, "I can't wait to see you." Bariki kallon Honorable Salis ce ta ce, "To na kashe wayan, sai me?" Dariya ya yi tare da faɗin, "Kin san abin da nake so." Kallon shi ta tare da faɗin, "Duka yaushe muka gama? Ba mu daɗe da gamawa ba fa gaskiya." A'a. Janyo ta yi tare da faɗin, "Come on. Bariki, na rasa me yasa in na yi da ke nake matuƙar jin daɗi har ina son in ƙara yi." Bariki ta ce, "Kawai kai dai kana da jaraba. Ai ba zan iya zama da kai har ranar Alhamis ba. Wallahi gobe zan koma." Ya ce, "Haba Bariki, ta ya za ki koma gobe bayan ba haka muka yi ba?" Ta ce, "Ba zan iya da jarabar ka ba, kana da naci. Ka fi son kai ta cin mutum kamar ka samu tuwo. A'a, gaskiya gobe zan tafi, ina da abin da zan yi in na koma." Hancin ta ya ja tare da faɗin, "Babu damuwa tunda haka kike so." Bariki fuskar shi ta shafa tare da faɗin, "Ina son mutum mai fahimta." To mai sauraro, zan dakata a nan, mu haɗa kashi na gaba. Kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.